Wasu bayan Allah sun zo za su karɓi addinin Musulunci. Mata ne guda huɗu. To, mu fara da ta farko. Ya sunanki?
Ya sunanki aka ce?
Sunanki? Ya sunanki?
Zion.
Zaif. Zion.
Zion.
Zion. To, daga ina kike?
Daga ina?
Daga ina?
Kaltungo.
Daga Kaltungo? Kina so ki musulunta? Bisa amincewarki da raɗin kanki? Iyayenki sun san zaki musulunta? Sun san zaki musulunta? To, in sun san kin musulunta, me zai faru? Babu komai, ku dama yankin ku ai ba a samun ma matsala sosai in mutum ya shiga musulunci. Shekarar ki nawa? Shekarar ki sha 18.
8.
To, barista, kana ji, shekarar ta 18. To, zan lakana miki addinin Musulunci, idan kin amince kin musulunta. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Kin ce cikin harshen Larabci, daga yau na yadda, na amince, na gamsu, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka? Kika ce na amince Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kin yadda da haka? Kika ce da yau kin yadda, kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane, annabi ne mai daraja. Kin yadda? Wannan shine shiga Musulunci. Akwai makarantar mu, akwai malamai mata, za ki je gurin su yanzu, za su yi miki bayanin abin da yake hawa kan mutum in ya shigo Musulunci. Sannan za a ci gaba da tattaunawa da ke, kuma za a nemi iyayenki a zauna da su. Allah ya tabbatar da mu a Musulunci. To, sai wace ce ta biyu?
Oh, ba a canza suna.
A to, sunanki na farko, me sunan ma?
Zion.
Zion. A ci gaba da kiranki Zion?
Ko a ce.
Ko kina so a miki canjin suna? Zuwa wane suna kike so?
Maryam.
Maryam. Ta ce a cire mata tsohon sunanta Zion, a maida ita Maryam. Da kin zaɓo suna mai kyau, Maryamu a Musulunci mace ce mai daraja wacce Allah ya kama sunanta Alƙur'ani har sau 34, kuma akwai Suratu Maryam a cikin Alƙur'ani. Da haka Maryam, Allah ya miki albarka, ya tabbatar da ke a Musulunci. Sai wace ce? Ya sunanki?
Happy.
Hafi. To, Allah ya faranta mana. To Hafi, kina son ki musulunta bisa yadda ki da amincewarki, ko wani ya miki dole ya matsa miki? Shekarar ki nawa, Hafi?
Shekaran ki nawa?
Shekarar ki 18. Daga wani yanki kika fito? Daga
Duku.
Daga Dukku kika fito? To, kina so ki musulunta? Iyayenki sun sani? In sun sani fa, ba matsala ko? To, muna fata Allah tabbatar da mu a Musulunci. Zan gaya miki kalmar shahada: ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Kika ce na yadda, na amince, na gamsu, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Kin yadda? Kika ce kin amince Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kin yadda? Kika ce kuma kin yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan Maryamu ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane. Kin yadda? To, wannan shine Musulunci. A kina so a canza miki suna ko a ban miki? Wanne kike so? Wanne kike so?
Hafsa.
Hafsatu. Take tana so a ci gaba da kiranta suna Hafsa. Kin zaɓo babban suna, Hafsa yar Umar, kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta yi sa'ar uba, ta yi sa'ar miji. Ke ma Allah sa ki yi sa'ar uba, ki yi sa'ar miji. Allah sa rayuwa ta yi kyau. Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Sai wace ce? Ke kuma ya sunanki? Sunanki? Diamond.
Eh, sunanki na Kirista.
Josephine. To a ci gaba da kiranki haka?
Josephine.
Ko kina so ki canza sunan bayan kin musulunta? Shekara ki nawa? Shekarar ki ashirin da 25.
5.
Ke ke so ki musulunta ko wani ya matsa miki? Bisa yardarki da amincewarki. Daga wani yanki kika fito? Daga ina? A daga inda kika fito? Gombi Local Government, can cikin Adamawa ne ko?
Yawa.
Kina so ki musulunta bisa yardarki da amincewarki. Familin ki fa? Kin musu bayani? To shikenan. Ashhadu.
Ki faɗa.
Ki faɗa abin da na faɗa. Ashhadu. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Kin ce daga yau na yadda na amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda? Kika ce kin amince annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kin yadda? Kika ce kin amince annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Kin yadda? Kina so a canza miki suna? Wani suna kike so? Zainab. Ta ce a cire mata sunanta Josephine a maida ita Zainab. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Ku je wajen Malama Zainab, za ta yi muku bayani yanzu yanzu abin da za ku yi da kuma abin da za ku yi a gaba. Za kuma a ba ku fom ku cike, za a buɗe muku fayil, za a ci gaba da kula da ku kuma da karɓar shawarwarin yadda za a tafi da al'amarinku. Allah ya tabbatar da mu. Sai wace ce?
Su uku ne. Ɗaya.
Ok, so uku ne, ɗaya ɗaya rakiya ce. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya a musulunci. Ko kuma malamai mata ɓangaren kwamitin da'awa, ku kuma ga aikin ku nan, mun gama namu aikin, sai ku yi naku. Ku koya musu addini, ku gaya musu abin da za su yi yanzu yanzu da abin da za su ci gaba da yi yau da gobe, domin su tabbata da ilimi da sana'a a cikin addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya.